Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai taken maƙalu a karance. Wannan shirin shine irinsa na farko. Idan yanzu kake shigowa wannan shafin, kai mai ra'ayi ne na karance-karancen maƙala, to ka tsaya ka saurari wannan shirin domin zai amfane ka. Kun san menene cutar malaria kuwa? Wasu na ɗauka cutar malaria ɗan ƙaramin ciwo ne da ba shi da wata mummunar illa, to idan ba ku san gari ba, ku saurari daka. Cutar malaria cuta ce da ƙwayar cutar parasite ke haifarwa, wadda ke yaɗuwa ta hanyar cizon macen sauro da ake kiranta da anopheles mosquito, wacce ke ɗauke da ƙwayar cutar. Ƙididdiga ta nuna cewa adadin mutane kimanin 194,000 ne suka mutu sanadiyyar wannan cutar a shekarar 2024 da ta gabata. Shin wace ƙwayar cuta ce ke haddasa wannan cutar? Ƙwayar cutar Plasmodium wata jinsi ce ta eukaryotics guda ɗaya waɗanda suke zama dole a matsayin parasite na dabbobi masu ƙashin baya da ƙwari. Rayuwar ƙwayoyin Plasmodium tana ci gaba da yaɗuwa ta hanyar ƙwari masu shan jini wanda ke sa parasite a cikin jinin dabba mai ƙashin baya, wadda ta haɗa har da ɗan adam a ciki, yayin cin abinci na jini da suke yi. Ma'ana, a lokacin da ƙwaro kamar macen sauro ta zo shan jini domin yunwa, sai ta sakarwa mutum wannan ƙwayar cuta da take tattare a cikin jini. Anopheles mosquito wani jinsi ne na macen sauro wanda entomologist ɗan Jamus J. W. Meigen ya bayyana a karon farko a shekarar 1818, kuma an fi saninsu da Nile mosquito da marsh mosquitoes. Ire-iren waɗannan sauron da yawa suna ɗauke da ƙwayar cutar Plasmodium, wani jinsi na protozoans wanda ke haifar da zazzaɓin cizon sauro a cikin tsuntsaye, dabbobi masu rarrafe da kuma dabbobi masu shayarwa, a cikinsu kuwa har da mutane. Sauron Anopheles, wanda aka fi sani da mai yaɗa cutar zazzaɓin cizon sauro a cikin mutane, ɗaya ce daga cikin halittun da ke ɗauke da ƙwayar cutar Plasmodium da ke kama wasu halittu a matsayin ƙwayar cuta, ciki har da Plasmodium falciparum da Plasmodium vivax, waɗanda ke da alhakin mafi yawan kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. Bari mu tsallaka zuwa ga zagayen rayuwar ƙwayoyin cutar mu ga me ke faruwa. Da farko, kai tsaye ƙwayar cutar take tafiya zuwa hanta, sannan ta yawaita a can. Tana kuma shiga cikin jini, sannan ta kama ƙwayoyin jini jajaye, yayin da tsutsotsi ke yawaita a cikin jajayen ƙwayoyin jinin. A ƙarshe suna haifar da fashewar ƙwayoyin, suna sakin ƙarin tsutsotsi don kamuwa da wasu jajayen ƙwayoyin jinin daban. Wannan zagayen kamuwa da ƙwayoyin cuta na jini da fashewa yana haifar da alamun zazzaɓin cizon sauro. Alamomin zazzaɓin cizon sauro sun haɗa da kasala da gajiya, zazzaɓi mai hawa da sauka, rawar jiki, ciwon ciki ko rashin jin daɗi a ciki, tashin zuciya da yin amai, ciwon kai, gumi. Alamomin zazzaɓin cizon sauro ga ƙananun yara: zazzaɓi mai tsanani, rashin shan nono ko cin abinci, kuka ba ƙaƙƙautawa, yawan bacci ko rashin kuzari. Alamomi mafiya hatsari: fitar jini daga hanci ko baki, matsanancin ciwon ciki ko ciwon ƙugu, sumewa, jijjigar jiki, fitar jini a mafitsara, wahalar numfashi. Waɗanda suka fi hatsarin kamuwa da cutar: ƙananun yara ƙasa da shekara 5, mata masu ciki, ta ma fi saurin kashe wannan rukunin, tsofaffi 'yan sama da shekaru 60, mutane masu raunin garkuwar jiki. Matakan kariya daga cutar: amfani da gidan sauro, fesa maganin sauro a muhalli, tsaftace muhalli, gujewa barin kwantaccen ruwa a kusa da muhalli, suturta jiki sosai da dogayen tufafi don hana wa sauro samun damar cizawa, shafa maganin sauro da yin duk abin da zai ba wa fata kariya daga cizon sauro. Manazarta. Duka na tattaro waɗannan bayanan ne daga ingantattun shafukan ilimi da manazarta. Idan kuna buƙatar reference, ku duba shafin maƙalu a mujallar Managarta.